Jama'a, kabari abun kuka ne. Duk wanda ya san haɗarin abin da ke cikin kabari ba zai wasa da kabari ba wallahi. Sannan matsala ta biyu ita ce wannan magana da ake akan fitnatul qabr, a ina take ne? Wannan al'amari duka zai faru ne yayin da aka yi abin da Allah ya ce thumma amatahu fa akbara. Kowane mutum Allah zai kashe shi kuma Allah zai binne shi a cikin kabari, sawa'un kabari na ƙasa ko kabari na wani wurin daban, ko a cikin kifi ko a cikin wani wata dabbar da ta cinye ka, ko a cikin gida, ko a motar da ka ƙone inda ba a samu gawarka ba, ko kuma a cikin iska ta yi wato wance kali da kai, ko ma a ina ka tafi dai fa akbarahu, an ɓoye ka. Da ana rayuwa da kai a tsaye akan duniya, kuna tafiya tare da mutane, ku je ku dawo, za su je ba kai kuma za su dawo ba kai, za su kwanta ba kai kuma za su tashi ba kai. Kana can fa akbarahu, Allah ya ɓoye ka, an daina ganin ka. Idan aka yi fa akbarahu, ka shiga cikin inda waɗannan hadisai za su yi aiki a kanka. Hadisi ya tabbata cikin Jami'u Tirmidhi, kuma hadisin da Albani ya inganta shi, daga Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara yarda gare shi. Suka ce duk lokacin da Uthman aka je aka binne mamaci a cikin kabari, idan ya je makabarta sai a ga yana kuka mai tsanani yana kallon kabari. Aka ce da shi, kana jin ayoyin da suke magana akan wuta da aljanna, baka tsananta kuka ba sai akan kabari? Ai ba a riga an je kiyama ba. Sai ce ayya, ba ku fahimta ba ne. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, ai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Yace ai kabari shine farkon matakin matakan ranar kiyama, matakan tashin matakan lahira. Duk wanda ya tsallake wannan ai zai ci na gaba ne, wanda ya faɗi a nan kuma ya faɗi a na gaba. Don haka a wannan wurin ne ake gane ina ne makomarka. Don haka ba can bane damuwar, nan kusa shine wanda gobe gobe zaka je. Wancan sai an je goben kiyama, wannan kuma goben nan duniya ne. A nan zaka san inda zaka je, ce nan ne asalin abin tsoron. Yace ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ja minhu, idan mutum ya tsira daga abin da ke cikin kabari, ya ce fama ba'dahu aisaru minhu, duk abin da zai zo daga baya ya fi sauƙi akan na cikin kabari. Wa in lam yanju, idan kuma mutum bai tsira daga na kabari ba, fama ba'dahu ashaddu minhu, abin da zai zo a baya.